Allahumma salli ala sayyidina Muhammadu rafi'u darajatil wadudul kasbi ummati Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Ina gaishe da mutanen duniya gaba ɗaya. Kai mai zagi na, ina gaishe da kai. Kai maƙiyina, ina gaishe da kai. Wanda kake ba kanka wahala don ka yi sihiri a kaina, ina gaishe da kai. Ka yi gumi, bai yi ba. Ka talauce, bai yi ba. Ka shiga ƙura, bai yi ba. Ka rasa abincin gidanka, bai yi ba. Ba za ka bari ba? In ba ka bari, a ƙarshe dai rayuwanka zai nemi. Mai hankali ya kamata ka yi tunani. In ka arba da namiji kwana 3, ka kasa cin galaba kan shi, don Allah ka rabu da shi shekara 3, sai ka ƙara dawowa. Haka ake son namiji ya kasance. Na yi alkawari zan yi bidiyoyi. Mu je zuwa, don ni baran shiga wayansu maganganu ba ne. Mai gida, ina son ba da sirri na tik o tak. Tik o tak yanzu yanzu. In Allah kuma ya yarda fa. Idan an maka sihiri ya karye nan da nan, zan baka. Idan an maka sihiri ya koma kan wanda ya yi ma, nan da nan zan bada in Allah ya yarda. Test ne za ka nema in akwai sihiri a jikinka, ƙayan beguwa za ka nema guda 101. Ka ɗauki almakashi ko reza ko wuƙa ka yayyanka ka daka. Ba ka daka ba, ya daku sosai, ya garwayu, ya faffashe sosai. Ka nemi kashin akuya cikin hannunka haka biyu, ka zuba ka sake daka su. In ya daku sosai, Allah mai gida ka gwada wannan sirri. Ba don ni ba, ba don wani ba, don Allah, don iyalinka kuma don Allah da don abun da kake nema ka gwada. In yayi, kar ka gaishe da ni, kar ka ban kuɗinka, ka rabu da ni. Dini kun waliya dini, fita a hanya na. Idan dare ya yi za ka zo ka kwanta, ka ɗebi kaɗan ka sa wuta ka yi hayaƙi. In gari ya waye kafin ka fita, in baka da aiki ma, in gari ya waye ka ɗebi kaɗan ka sa a wuta ka yi hayaƙi da shi. Idan ka yi hayaƙi da shi da daddare, billahi duk waɗanda suke shirya ma makirci, Allah zai iya baka basira. Ayayi, Allah zai iya baka basira wanda tabbas za ka gane waɗannan ne suke yi. Bari ni taka tsantsa da su. Ba wai ka je ka neme su ku yi fada da su, ban gaya maka ba. Da ka riga ka gani, mafarki kan zamo gaskiya, yake zamowa ƙarya. Kar ka je ka yi dambe da wani akan ka gan shi a mafarki shi ne, no. Fahimci kalman da nake ba. Mu je zuwa. Idan mutum ya maka sihiri, kana so ka maida mai abunsa, ka nemi ƙayan beguwa guda 77. Ƙayan beguwa guda 77. Akwai wani ƙaramin dabba jeji ana kiran shi kurege. Ka nema ƙafafuwan kurege guda huɗu, ko kurege namiji ko na mace. Saboda kurege shine yawanci akwai matan da suke aikin mujiya, tokan murhu, ai da gelensa suke yin aiki. Sai su kira sunan mijin, sai su ja murhun, su sake ja, shi kenan. In ya fita waje, in ya ce zai yi lalata, ba zai yi ba. Bai taɓa yin kuzari. Sai dai a gidansa zai yi. Amma a waje wallahi ba zai yi. Ko ka yi, ko ka sha maganin ba kai, ko asibiti ka iya don ka je ka yi lalata, ba zai yi ba. Da gelan kurege ake yin shi. Tik o tak. Ko da yaushe in ka ga gelan kurege a ɗage yake. Kazalika kuma haka yake magani, yanda yake yin mugunta haka yake magani. Amma mu ba kan wannan muke magana, akan naman shi zan yi bayani yanzu. Ƙafafuwansa za ka nema da ƙayan beguwa. Ka haɗa ka daka. In ya daku ka nema ƙwarya ko roba ka juye duka a ciki, sai ka siya madara. In kana so nonon shanu, in kana so madara Peak Milk, kowane kalan madara dai ka juye a ciki. Ba ka juye ba, sai ka zuba ruwa ya yi tsala-tsala, sai ka rufe. In ya kai minti 30, sai ka ɗauki wannan ka shiga da shi bayan gida ko waje haka mai tsarki. Ka roƙi Allah. Allah, abin da yake damuna abu kaza ne, ka tofa a ciki. Allah, kai ka fi ni sanin matsalolina, Allah ka warware ni, ka tofa ciki, yawunka ya shiga ciki. Kai duk bukatanka, ko ya kama buƙatar dubu, in ka tina duka ka faɗa ka tofa ciki. Amma dole sai yawunka ya shiga ciki. Wannan kwanon ko kuma wannan ƙwaryan za ka bari dare, sai ka ɗauka.
Amma mu akan kwalta muke yi ta. A yanzu hanyar da ake bi kawai, tsakiyan hanyar za ka je a hankali ka ajiye. Kar ka bari ya zube kafin ka tsallaka kwaltan. In ya zube matsala ne. To, in ka ajiye tsakiyan kwaltan sai ka tafi. Billahi lazi ko a daren ne wani ya gani ya kaɗe shi, ya zube, mai gida ka tashi. Ni na gaya. Ko a daren ne, in gari ya waye ne ma suka zubar, in har dai ya zubu ya tafi ƙasa, abubuwan da ka roƙi Allah da shi duk ya tafi. Ka binne su. Sai dai samu, sai farin jini, sai ɗaukaka muna yi. Ba wai ka zo na yi ma ba. In ni zan maka za ka kashe kuɗi. Ga sirri har gidanka, ba sai ka neme ni ba. Ka gani? Ka ɗauka ka yi wa kanka. Ko an kore ka a ofis za a maida ka. Ka sa mutum ciwon kai kamar zai haukace in kai faɗa da shi. Kayan beguwa ne yake, kuma bai da wuya ma. Amma mutane suna da yin mugunta ne. Kar in je in bayar ka caka da sunan wani yanzu. Idan kana so Allah ya baka kuɗi, kuɗi kuma wanda zai ringa zuwa ma ya kasance boci, boci, boci. Na yi wa kaina mai gida, na yi wa mutane. Ka nema kawai hantan beguwa. Hantan beguwa yana da kai guda biyu. Kai nashi na sama siriri, kan da yake ƙasa fale-fale ne. Za ka nema gudan 1000 naira, sai ka ɗauki hantar ka saka cikin gudan naira 1000, sai ka nannaɗe su, ka ajiye gun da zai bushe. Idan ya bushe, ka niƙa shi ko ka daka, ka tabbatar ya garwayu sosai. Sai ka nemi turare ka zuba a cikin turare ko kwalban turare, sai in za ka fita ko kuma in kana gida ka ɗiba kaɗan a hannunka ka shafa. Mai gida, Allah zai baka buɗi, Allah zai ta baka buɗi. Duk kuɗin kuma wanda zai shigo hannunka, ko naira ne ko wani kuɗi, da boci zai dawo. Ba za ka yi ƙananan harƙalla ba. Ko kana so ka yi ƙananan harƙalla, babban harƙalla ne zai neme ka. Za ka rabu da ƙananan harkokin. Ni ne na gaya. Boci dai zai zo, ko da lobari aka ɗaura zai zo, da tsumma aka ɗaura zai zo. Boci ne. Yawanci kuɗin da zai shigo ma boci ne. Mai gida, ni idan zan baka sirri, complete duka nake bayarwa. Ba na yanka sirri. Ka gani? Kuma kowa da kowa ɗaya ne a guna. Saboda Allah ya ce shi Allahu wahidu. Shi ya halicce mu duka. Don ba mu addini ɗaya, ko kuma yaren mu ba ɗaya ba ne ma ƙyashi. To ai wannan ne ya jawo shaiɗan ya fita daga cikin aljanna. In ka tuna, in kai karatu, in ba ka yi ba, ka je ka tambayi iyayen. Zuciya na ne Allah ya sarrafa mu yadda ya kamata. Ka gani? Akwai wanda za ka gan su dai ba su da hassada kuma za su fitar da wani abu. Wallahi saƙo ne na gun Ubangiji. Ba ka ba wanda zai jura irin cin zarafin da ake mana da banzan maganganu. Baka sa an je an kulle mashi ko a yi tracking nashi a halakar da shi ba. Kana da ƙarfin shi, kana da kuɗaɗen shi. Kai ma da kanka ka san Allah zai sa haƙuri ne zuciyarka. In mutum ya zage ko ya yi ma magana, ka yi ta dariya ka ƙyale shi. Idan shi bai shiryu ba, wataƙila zai haifa ɗan da zai shiryu. Mai gida, sirrikan nan da nake bayarwa tit for tat. Mu je zuwa mana. Ka nema hancin beguwa, hancin shi baƙi ne, bakin shi kuma ƙato. Haƙoran da suke cikin bakin shi haƙori 31 ne. Mai gida, na aiki da shi ne fa. Na yi amfani da shi ne fiye da tunani. Na samu kuɗi da wannan fiye da tunaninka, saboda in na yi maka in Allah ya yarda zai yi. Za ka nema ɓawon gyaɗa ne, wanda an ci gyaɗa an jefar da ɓawon ka share. Cika hannu ɗaya kawai yayi. Sai ka nema hancin beguwa ka haɗa, ka daka su laushi a cikin juna over. Sai ka nema siga ka zuba a ciki ka daka su garwayu. Ka nema zuma kamar cokali ɗaya ka garwaya su. Mai gida, sirri nake so in baka yanzu wanda in ka yi shi a daren nan, a daren nan Allah zai iya baka mustajab, saboda shi babu ruwan shi dare ko rana. In yayi niyan baka kawai zai maka. Ka je ka dawo gobe ba al'amarin Ubangiji ba, al'amarin Ubangiji ko da yaushe zai iya aiwatarwa. Mutum ne zai ce maka je ka dawo,